Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da naɗin Murtala Sule Garo a matsayin mataimakin gwamna. Jami'an tsaro sun yi nasarar cafke wasu masu garkuwa da mutane a jihar Plateau. Da ƙetare, ana ci gaba da aikin ceto rayuka bayan hatsarin jirgin ƙasa a Indonesia. Mai sauraro, Assalamu alaikum, kana tare da News Live Radio and TV a wannan rana ta Talata, 11 ga watan Zulqa'ida na shekarar 1447 bayan hijira, daidai da 28 ga watan Afrilun shekarar 2026 miladiya. Sunana Abba Aliyu, ɗauke da cikakkun labaran. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta tabbatar da Murtala Sule Garo a matsayin mataimakin gwamna bayan kwamitin tantance shi ya miƙa rahotonsa. Kafar Arewa Update ta rawaito cewa wannan na ƙunshe cikin sanarwar da sakataren yaɗa labaran shugabancin Majalisar Dokokin Jihar Kano, Malam Kamaluddin Sani Shawai, ya fitar. Sanarwar ta bayyana cewa kwamitin wucin gadi da majalisar ta kafa ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban majalisar Muhammad Bello Butu-Butu ya duba takardun karatun Garo tare da tantance tarihinsa na siyasa kafin gabatar da rahotonsa gaban majalisa. Rahoton ya nuna cewa Garo ya gabatar da takardun karatu daga Jami'ar Bayero Kano da West Point Education, kuma ya amsa tambayoyin da mambobin kwamitin suka yi masa yayin tantancewar. Sanarwar ta ƙara cewa majalisar, ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar Honorable Jibrin Ismaila Falgore, ta amince baki ɗaya da naɗin nasa a matsayin mataimakin gwamnan jihar Kano. A nan ma, gwamnatin jihar Kano ta sanar da shirin fara raba bishiyoyi aƙalla guda miliyan 10 da take reno ga al'ummar jihar domin dasawa a muhallansu. Kwamishinan Muhalli da Sauyin Yanayi, Dr. Dahiru Muhammad Hashim ne ya bayyana haka yayin da ya kai ziyarar gani da ido wuraren renon bishiyun na ƙananan hukumomin Gwarzo da Dawakin Kudu. A cewar Hashim, bishiyoyin da ake reno sun haɗa da zogale, ɗorawa, lemon tsami da lemo da dai sauransu. Kwamishinan ya ce za a raba su ne ga al'umma domin kowa ya dasa a muhallinsa domin samun muhalli mai tsafta da nagarta. Kotun Majistare da ke Dutsin-Ma a jihar Katsina ta yanke wani matashi hukuncin zaman gidan yari na shekaru 3 ko kuma biyan tarar Naira 105,000 bayan samunsa da laifin kaiwa wani jami'in Hisba hari. Kafar Arewa Update ta rawaito cewa wannan na ƙunshe cikin sanarwar da jami'in sashen yaɗa labarai na Hisba reshen ƙaramar hukumar Dutsin-Ma ya fitar. Sanarwar ta bayyana cewa lamarin ya faru ne lokacin da jami'an Hisba suka kai sumame domin kama matashin tare da wata budurwa a ɗakinsa da ke bayan Waterboard a garin Dutsin-Ma. A cewar sanarwar, matashin ya yi wa 'yan Hisbar ihun ɓarayi, lamarin da ya sanya mutane suka kai wa jami'an hari, sannan ya farmaki ɗaya daga cikin jami'an da zarto har ya yi masa rauni a hannu. A nan kuma, jami'an tsaron haɗin gwiwa a jihar Plateau sun yi nasarar cafke wasu mutane biyu, Walter Wata Tala Mamman, wanda ake zargi da garkuwa da mutane a ƙaramar hukumar Qua'an Pan. Daily Trust ta rawaito cewa an tabbatar da lamarin a ranar Asabar ta bakin mai taimakawa shugaban ƙaramar hukumar kan harkokin yaɗa labarai, Donald Cletus. Rahoton ya ce masu garkuwar sun karɓi kuɗin fansa naira miliyan 8 kafin su kama su. Shugaban ƙaramar hukumar, Dr. Christopher Manship, ya yaba wa jami'an tsaro bisa ƙwarewar da suka nuna, sannan ya ba da umarnin gaggauta mayar da kuɗin naira miliyan 8 ga iyalan marigayin. Kuna sauraron labaran daga News Life Radio and TV. Kuna da damar bibiyar mu a shafinmu na Facebook kan News Life Radio and TV ko kuma a YouTube kan News Life Radio and TV. A dakace mu. Barkanmu da dawowa. 'Yan bindiga sun kai hari ƙauyen Riyom na jihar Benue, inda suka kashe wani fasto da iyalansa uku. An bayyana sunayen waɗanda aka kashe da Rabaran Ayuba da matarsa Chidinma Ayuba, sai 'ya'yansu Cyril Ayuba da Andrew Ayuba. Wata mazauniyar yankin mai suna Delop ta ce hare-haren da ake kaiwa na ci gaba da jefa al'umma cikin tsoro, inda mutane da dama ba sa iya kwana cikin gidajensu ko zuwa gonaki. Sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar matasan yankin, Byron Welton, ya tabbatar da faruwar lamarin. Daga ƙetare, masu aikin ceto na ci gaba da ceto mutanen da hatsarin jirgin ƙasa ya afka da su bayan wani mummunan hatsarin jirgin ƙasa a kusa da babban birnin ƙasar Jakarta. Adadin waɗanda suka mutu ya ƙaru zuwa 14, yayin da aƙalla mutane 80 suka jikkata lokacin da jirgin suka yi taho-mu-gama a kusa da tashar Bekasi Timur. Hatsarin ya auku ne lokacin da wani jirgin ƙasa da ya yo tafiya mai nisa ya sauka daga layinsa, kana ya karo da wani jirgin ƙasa na fasinjoji da Tsaye bayan wata motar ƙirar tasi ta toshe masa hanya. A fagen wasanni, ƙungiyar Manchester United ta ƙara ƙarfafa burinta na samun gurbi a gasar Europa Champions League bayan ta doke Frankfurt da ci 2-1 a wasan Premier League. Ƙwallaye biyu da Casemiro da Benjamin Sesko suka ci a rabin farko su ne suka baiwa Manchester United cikakken rinjaye kafin Brentford ta rage tazara a ƙarshen wasan. Da haka muka kawo ƙarshen labaran a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na News Live Radio, sai wanda ya tattara ya kuma tace, sunana Abba Aliyu nake cewa sai an jima.